Sheikh Ahmad Gumi ya yi gargaɗi ga jami'an tsaro su guji kama matasan makiyayan Fulani barkatai da sunan yaƙi da 'yan bindiga a Najeriya. Jama'a, barkamu da haka, barkamu sake saduwa cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Ko kuma ta ku danna subscribe don samun sabon bidiyoyin da zarar mun ɗaura su. Ga cikakken labaran kamar haka. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya gargaɗi hukumomin tsaro game da kama matasan Fulani barkatai da sunan yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Rahoto daga Daily Trust. Da yake magana a wurin taron ƙaddamar da ƙungiyar kare haƙƙin makiyaya a Kaduna, Sheikh ɗin ya ce kawo yanzu akwai matasan Fulani da yara da yawa waɗanda ba su ji ba su gani ba a tsare. Malamin ya ce dalilin kafa ƙungiyar shi ne tabbatar da cewa matasan Fulani da ba su aikata komai ba sun samu adalci. Ya ƙara da cewa za ta taimaka wurin kawo zaman lafiya a ƙasar. Yayin bayanin cewa cikin ayyukan ƙungiyar akwai gano adadin yaran Fulani wanda aka tsare kuma ba su da laifi da neman lauyoyi da za su fitar da su. A jawabin shugaban ƙungiyar da yake magana kan kafa ƙungiyar, shugabanta Farfesa Umar Labdo ya ce ƙungiyar ba ta Fulani ne kaɗai ba, amma dukkan makiyaya daga kowane ƙabila, yanki da addini. Shugaban ya ƙara da cewa ƙungiyar za ta zama murya ga makiyaya da ba su da ƙarfin a faɗa a ji, za su iya wa ƙasa bayanin matsalolinsu da buƙatunsu da abin da suke so su cimma. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran, kar ku manta ku danna subscribe.